ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا، هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Ubangiji ce ma yanzuruna, ba abin da suke zaman jira, illa tamface wata tsawa ɗaya ta akhudhuhum, wadda za ta danke su, wahum yakhismun, alhali suna suma ko kace suna tattaunawa a majalisansu, a kasuwanninsu, a wuraren harkokinsu. Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan tsawa guda ɗaya ita ce busa ta farko da za a yi, busar da ake kira nafkhatul faza'i, wato busar da dukkan wani mai rai sai ya ɗimoce in ba waɗanda Ubangiji ta'ala ya ga dama ba. Wa hum min faza'in yawma idhin aminun, su a rannan za su zanto amintattu, amma duk mara gaskiya sai ya ɗimoce, ya ji an yi wata irin tsawa daga sama wanda bai taɓa jin irin ta ba tun da yake, bai taɓa jin sauti mai karan wannan ba. Shine ta'khudhuhum, wannan tsawon za ta dare kan mutane, wa hum yakhisimun, alhalin suna cikin shagala, suna harkokinsu na kasuwanci ko noma ko tattaunawa a tsakaninsu da juna. Fala yastati'una tawsiyatan. To daga jin wannan tsawa fa, ko da wasiya ba za su damu daman yi ba, ba wanda yake da daman ya ce bari ya wasici, ga mutuwa ta zo, bari ya wasici kafin mutuwar. Wala ila ahlihim yarji'un, ko gidajensu ba za su koma ba wajen iyalinsu. Kowa daga inda yake, daga nan gurin shikenan, kuma an riga an yi busa. Busa farko daga nan, daga nan sai kuma a sake busa ta biyu wadda kowa zai mutu. Daga nan sai a sake busa ta uku wadda kuma kowa zai tashi. Bisa ga ra'ayin malaman da ke ganin busar guda uku ce, waɗansu kuma suna cewa busa biyu ce, amma dai Ibn Kasir ya nuna cewa busa guda uku ce idan ka duba cikin tafsirinsa. An gane ko? Nafhatul faza'i, daga nan sai nafhatul saq, daga nan gurin sai nafhatul qiyam li rabbil alamin. Busar da za a razanar da mutane, daga nan sai busar da kowa zai mutu, daga nan sai busar da mutane za su tashi gaban Allah gaba ɗaya. Fa izahum qiyamun yanzuruna wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyina wash-shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, har zuwa ƙarshen ayoyi. Shine Ubangiji ke cewa fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wa nufikha fi suri, sai kuma ai wata busa cikin ƙaho. Fa idahum min al ajdasi ila rabbihim yansilun, sai kawai ga su min al ajdasi, wato daga cikin kaburbura, ila rabbihim, suna fuskantar zuwa wurin ubangijinsu, yansiluna, suna ta gaggawa, shine yansilun, wato suna fitowa da gaggawa zuwa ga wajen Ubangiji. Qalu, a wannan lokacin sai kaji sun ce ya wailana, ya kai mu, man ba asna min marqadina, wane ne ya tashe mu daga barcin mu? Wato tsammanin su zaman nan da suka yi na barci ne. To daidai wannan gaba sai waɗansu suka yi amfani da ita bisa ga cewa ashe cikin kabari babu azaba, domin da da azaba ya za su samu damar yin bacci. Kun fahimta da kyau? Waɗansu suka fake da wannan gabar, sun ce gashi kafirai za a tashe su, su ce man ba asana min marqadina, wane ne ya farkar da mu daga barcin mu? Da azaba yake musu za su yi bacci. To sai waɗansu malaman suka ce ai wannan barcin da suka yi ba wai na cikin kabari ba ne ba. Lokacin da aka yi busar waccan ta alfaza duk kowa ya ɗimoce, sai a sake yin busa wadda kowa zai mutu. To lokacin da kowa ya mutu, to idan aka yi busa ne kuma a wannan lokacin shine sai su farka su faɗi wannan maganar. Kaga ba kwanciyar kabari suke magana ba, kwanciyar wannan ta bayan busar mutuwa. Kun fahimta da kyau? Man ba sana min marqadina, wa ya tashe mu daga barcin mu? Sai a ce haza ma wa'adar rahmanu. Haza ɗin nan yana biyo abin da ya biyo baya ne. Haza mubtada ne, ma wa'adar rahmanu shine khabar dinsa.
Hadha ma wa'ada ar-rahmanu, wannan shine abin da ubangijin rahama yayi alkawali. Wa sadaqa al-mursalun, ko manzanni sun yi gaskiya. To wa zai faɗi wannan maganar? Waɗansu suka ce mala'iku ne za su faɗa, waɗansu malaman tafsirin suka ce a ba mala'iku ba ne, mummune ne za su faɗa musu wannan. Domin can Allah ya ce wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labisu ghayra sa'a kazalika kanu yufakun. Za su rinka rantsewa cewa ai zaman da suka yi ɗayar karamar sa'a ɗaya ce. To sai Allah ce wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Sai ma abuta ilimi da imani su ce ai kun zauna zama wanda yake mai tsawo har ya zuwa ranar tashin kiyama, fa hadha yawmul ba'th, wannan shine ranar tashin kiyama din da za ku ke karetawa. An gane ku? Ashe kenan waɗannan mummune su ne za su ce da su hadha ma wa'adar rahmanu, wannan shine abin da Allah ya alkawali na cewa da zai tashi mutane kuna karetawa. To alkawalin ne ya zo yau aka tashe ku. Wasa da kalmar salun, manzanni sun yi gaskiya cikin abin da suka isar daga wurin ubangijinsu. Zai ce me?